Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 113. Karatu na baya mun tsaya inda Abdin da shi da tawagarsa suka ga bayyana wannan ƙofa ta Echigan daga ɗan nesa da su. Abin mamaki, mutanen da suka fito daga cikin wannan ƙofa ba wasu ba ne illa tsofaffin abokan hamayyarsu, wato dai Laruri da kuma Sarauniya Munik, sai kuma wasu mata manya guda uku wanda da Abdin ɗin da Juwairan babu wanda ya taɓa ganin su. Amma dai a bayyane yake su ma wannan mata yaran Munik ne. Saboda haka dai ba wani abin mamaki ba ne ba idan ya zamana cewa su ma wannan mata mutum-mutumi ne ta samar. A daidai wannan lokaci tawagar ta Munik suna ta dube-dube, suna kallon dama da hauni. Ba jimawa idanun Munik suka sauka a daidai kan ginin da su Abdin suke laɓe a bayansa. Ganin haka Abdin ya maza ya samar da takobi a hannunsa ba tare da ya motsa daga inda yake ba. Ko kaɗan baya niyyar ya sakaci ko da kuwa na ƙwayar zarra ne a yayin da yake fuskantar wannan mata. Wani abu da ya ƙara jan hankalinsa shi ne wannan larurin, duk da yake cewa kamanninta ne, yanayin idanunta ne, yanayin komai nata ne, babu abin da ya canza. Har wannan ɗan ɗigon na tsakiyar idonta yana nan bai canza ba. Amma babban abin da ya ja hankalinsa shi ne izza wannan larurin ta bambanta da ta baya da ya sani. Maimakon waccan budurwa wadda take ƙololuwar sammai, wannan budurwar fa ta ma haura matakin wa'adin Deba, ta kuma shiga matakin ƙololuwar wa'adin Deba. Hasali ma wani abu da ya fara ɗaurewa Abdin kai shi ne yana fa jin alamu-alamu na gaskiya, alamu-alamun matakin da Binasanti, wata 'yar izza wadda kaɗai da Binasanti ne suke samu. Yana jin tashin irin wannan izza daga jikin wannan laruri. Su kuwa wannan matan guda uku, ko kaɗan ko kokwanto Abdin baya yi, tabbas matakin da Binasanti ne. Ga alamu nan na gaskiya ya bayyana ƙarara a kan fatarsu, irin hasken nan wanda gaskiya ce kaɗai take bayar da shi lokaci-lokaci yana tashi a jikinsu, musamman idan rana ta sauka a kan fatarsu. Ba wannan ne lokaci na farko da Abdin ya fuskanci da Binasanti ba. A can gidansu inda ya baro, ya yi fafatawa 'yar gajeriya da Dabinasanti Wosi Samu. A wancan lokaci ya fuskanci irin ratar da take tsakaninsu, ba da ban sirrin fasahar Nuhu ba, kuma da yanayin fasaharsa ta kurkukun lokaci, to da fa tabbas a wannan lokaci ba zancensa ake ba, domin da ya daɗe a lahira. Ta yaya aka yi har Manik ta mallaki da Binasanti guda uku reras suke durƙusa mata? Daɗin daɗawa ga wasu mutane wanda duk da Abdin ba shi da tabbas, amma a halin yanzu zai ma iya kiransu da Sido da Binasanti, saboda dai yanayin izzar da yake ji daga jikinsu ta ɗan so ta haura ta ƙololuwar Deba. Wannan mutane su ne laruri har guda 100. Sannan kuma uwa uba ga ita Munik ɗin kanta. Gabaki ɗaya yanayin da yake tashi daga jikinta ya yi matuƙar bambanta da irin yanayin da ya santa da shi a baya. Hasali ma ita kanta Juwaira, wadda bata kai irin ƙwarewa tasa ba, tana da tabbacin cewa waccan matar kamar ce kawai iri ɗaya. To amma fa ratar izzar da take tsakaninsu da kuma yanayin sharri da take ji yana tashi daga jikinta, tabbas ya yi matuƙar bambanta da na waccan Munik ɗin da ta sani kafin a canza lokaci. Abu ɗaya ne zai amsa dukkanin wannan abubuwa, shi ne Munik ta samu ƙarin izza, ta kuma samu ƙarin magoya baya a cikin kurkukun lokaci. A lokacin da Abdin baya nan, a lokacin wannan mace ta yi shiri na musamman ta kuma ƙara ƙarfin izzarta da kuma ƙarfin buwayarta. Abdin bai san me yasa ba, To amma kawai sai ya tsinci kansa yana kwatanta wannan mata da kuma ɗaya matar wacce ita ma ta tsaya masa a wuya, wato Minorita. A baya, bayan da suka fafata da Minorita, yana ji a jikinsa cewa tabbas Minorita ta fi Munik ƙarfi. To amma tun a lokacin ya riga ya san Munik ɗin da yake magana akai ita ce ta kafin a yi canjin lokaci. Yanzu da aka yi canjin lokacin, tunda bai haɗu da ita ba, ba zai iya yin geji ba. To amma a halin yanzu da ya ga wannan Munik ɗin, yana ji a ransa fa ba ma shi da tabbas. Shin wace ce a tsakanin matan guda biyu ta fi hatsari? Daidai wannan lokaci takobinsa tana hannunsa, ganin kuma ya fito da takobin Munik, ganin ya fito da takobin Juwaira da Ayak da Tairan dukkaninsu suka fuskanci cewa fa wannan al'amari ba ƙarami ba ne. Hasali ma kusan za ka iya cewa dukkaninsu babu wanda ya ga takobinsa sai yanzu. Ganin ku ya zaro takobin, sun tabbatar da cewa al'amarin ya wuce yanayi wanda za ma su iya fuskanta. Tsawon lokaci idanun Munik suna kan wannan gini, fuskarta ba ta canza ba, idanunta ma ba su canza ba. To amma kuma Abdin yana ji kamar shi take kallo kai tsaye, duk da yake cewa akwai gini a tsakaninsu, ko kuma ma a ce gine-gine. Sai dai kuma abin mamaki, bayan ɗan lokaci Munik ba ta ƙaraso wajen da suke ba, kawai ta tashi sama ta nufi daidai tsakiyar garin inda ake fafata ƙazamin yaƙin. Su ma ragowar kusan mutum 103 suka tashi sama suka bi bayanta. A daidai lokacin da nisan da yake tsakanin Munik da wannan ƙofa ta Echigan ya kai kimanin zira'i 100, a lokacin ƙofar Echigan ɗin ta yi haske ta ɓace. Kai ka ce ƙofar Echigan ɗin ba za ta iya samuwa ba idan Munik ba ta kusa da ita. Ganin sun yi nisa ba tare da sun waiwayo ba, Abdin ya saki mummunan ajiyar zuciya. Shi kansa bai san me yasa ba, to amma ganin Munik tana kallon daidai inda yake, ya ji zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi. Wace ce waccan? Su wane ne waɗancan? Wannan su ne tambayoyin da suka fito daga bakin Ayak da Tairen. Za ka iya cewa dukkanin wani abu da ya faru a yanzu babu abin da yake yi sai ƙara jan hankalinsu da kuma rikita su da sawa su samu tambayoyi. Kamar dai kullum, a yanzun ma Abdin ba shi da lokacin amsa musu tambayarsu, domin ma sanin wace ce Munik a yanzu ba zai musu amfani ba. Shin za su ci gaba da tafiya ne su ƙarasa tsakiyar garin duk da yake cewa Munik ta bayyana kanta, ko kuma za su juya? Amsa a bayyane take, tabbas Abdin ba zai juya ko'ina ba. Zai ƙarasa filin tsakiya inda ake gwabza ƙazamin yaƙin domin dai shi ma ya yagi rabonsa. Shirin da ya riga ya yi shi ne tabbas zai ci gaba da jin bayanai, kuma kawo yanzu shirinsa yana kan layi domin ya gano abubuwa masu yawan gaske wanda a kurkukun da ta gabata bai sani ba. Cikin rashin tsoro Abdin ya tashi sama ya kuma bi rundunar Munik a baya. Duk da yake cewa akwai nisa a tsakaninsu, to amma tabbas mutane da yawa za su yi tunanin akwai ganganci a cikin haka. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci Abdin yana jin cewa wannan fa kurkukun lokacinsa ce. Idan a baya Munik da ita da mutanenta sun samu dama sun yi warshagale wallansu, sun kuma ƙara yawan izzarsu, sun yi duk abin da suke so da duniya, to fa a wannan lokaci shi ma lokacinsa ne. Lokacinsa ya wuce kuma dole ne a buɗa masa shi ma ya yi sharafinsa. Ba don komai ba sai don cewa ya san tsoro ma ba nasa ba ne, domin dukkanin abin da zai faru zai koma baya a cikin lokaci. Ko da a ce da kurkukun ko babu, a yanzu shi ne yake da iko a kan kurkukun lokacin. Ya ci gaba da binsa a baya. Munik ita kanta, Juwaira ita kanta wadda take bayansa, ta so ta gaya masa cewa ko za su ɗan jira su Munik su yi nisa. To amma kuma dai ganin cewa ko kaɗan babu kokwanto a tattare da shugaban nata, ita ma ta rufe bakinta. Abin da ta sani shi ne ko da a ce mutuwa ce ƙiri da muzu tana ganinta, tabbas ba za ta ƙi bin wannan mutum da yake gabanta ba.
A duk lokacin da take bin sa, tana jin wani yanayi a cikin ranta na cewa in dai fa tana tare da wannan mutumi, tabbas nasara tana tare da ita. Saboda hakan ne dai take jin cewa za ta ci gaba da bin sa, kuma ko kaɗan ba ma ta kokwanto a cikin yin haka. To a daidai wannan lokaci da Abdin ya yanke wannan shawara ya ƙarasa tsakiyar filin yaƙin ya ma ga me yake faruwa. A wajen garin Abd, a can sauran sassan duniya, wani abun al'ajabi ne ke faruwa. Za ka iya cewa kaɗai mutane ‘yan kaɗan ne suka san wata kalma wadda ake kira da mazhaban Munik. Wannan mutane za ka iya cewa dukkaninsu manya-manyan mutane ne a faɗin duniya. Wasunsu sarakuna ne, wasunsu manya-manyan jarumai ne waɗanda suka yi shura, shura kuma ba ƙaramar shura ba. A daidai wannan lokaci a wata daula wadda take can yankin kudu, a inda tsohuwar daular Juda Hauzan take ta makarantun Izza, wani sarki ne ya buɗe idonsa, yana zaune a kan karagarsa, kuma manya-manyan kwamandinsa dukkaninsu suna zaune su ma suna fuskantarsa suna jiran umarni. Idan ka lura za ka ga waɗannan kwamandu nasa dukkaninsu suna sanye ne da silke, kuma ba wani abu suke jira ba illa a shiga filin yaƙi. Nisan da yake tsakaninsu da garin Abd nisa ne na tafiya ta sama da shekara 80 a kan ingarman doki. To amma kuma abin mamaki, za ka yi tunanin su ma wannan mutane kamar an gayyace su wancan yaƙin ne da ake yi. Sai dai kuma abu na gaba da ya fito daga bakin wannan sarki shi ne zai ƙara jan hankalinka. Lokacin ɗaukar fansa ya yi. Dukkanin mutanen da suka taɓa zaluntar mu ko kuma suka zalunci garinmu ko kuma suke da niyyar zaluntar mu, a yanzu ne za mu ga bayansu. Sarkin ya dunƙule hannu ya kuma ɗora a kan teburin. Za mu je mu kai hari dukkanin maƙwabtan garuruwan da suke tare da mu. Za mu tabbatar da cewa mun rusa mulkinsu, mun kuma ɗebi ganima mun kawar da su. A daidai wannan lokacin ɗaya daga cikin kwamandojin ya ɗan risina ya buɗe baki ya ce, ranka ya daɗe, anya kuwa ko kaɗan babu alamun nasara idan muka ce za mu yaƙi waɗannan garuruwa da suke kewayenmu. Shin ba ka ganin lokaci bai yi ba, ko da a ce za mu ƙara faɗin garinmu ba za mu ƙara jira rundunarmu ta ƙara ƙwari ba? Wannan mutumi ko kaɗan bai yi tunanin abin da zai faru ba idan ya yi wannan magana, domin dai za ka iya cewa wannan mutumi shi ne mafi kusanci da wannan sarki a wannan gari. Shi ne yake auren ɗaya daga cikin ‘ya'yan sarkin, kuma tabbas akwai tsohuwar amana a tsakaninsu. To amma a wannan lokaci yana rufe baki ya ankare da cewa tuni sarkin ya kawo masa duka da dunƙulallen hannunsa. Kafin ma ya ankare da me yake faruwa, hannun ya sauka a daidai kan ƙirjinsa. Iska ta ɗebe shi ta cille da shi can ƙarshen ɗakin taron ta buga shi a jikin bango. A lokaci na gaba da ya faɗo tuni ya sume. Sarkin ya dawo da idonsa kan sauran kwamandin da suke wajen. Shin a cikinku akwai wanda yake da wata magana? Dukkaninsu suka girgiza kai da sauri, suka kalli ɗaya daga cikinsu wanda a yanzu yake kwance a sume, suka haɗiyi yawu mai ɗaci, suka kuma gyaɗa kai. Mun ji kuma mun yi biyayya, ranka ya daɗe. Za ka iya cewa dukkaninsu babu wanda baya tunanin wannan hukunci da sarki ya yanke hukunci ne wanda baya kan layi. To amma kuma dukkaninsu babu wanda ya isa ya furta, domin dai su idan suka yi magana sarkin kashe su zai yi kai tsaye, tunda dai har zai yi wa sarkin yaƙin garin wancan duka. Kowa a cikinku ya koma ya je ya yi shirin yaƙi. Dukkaninsu suka miƙe suka ɗora hannu a kan ƙirji alamun gaisuwa kafin dai su juya su fice.
Na ƙarshe a cikinsu ya rufo ƙofa. Ba jimawa ma'aikata na asibiti na cikin fada suka fito suka ɗauki wancan sarkin yaƙin wanda har yanzu yake sume, aka kuma yi asibiti da shi. Bayan kimanin minti 10 da faruwar dukkan wannan abu, wata budurwa ce ta fito daga cikin wani ɗaki da aka samar a cikin ɗakunan da suke kewaye da wannan ɗakin taro. A kallo na farko za ka gane wannan budurwa ba wata bace ba illa Laruri. Tana fitowa wannan sarki ya miƙe tsaye ya kuma zube a kan gwiwarsa guda ɗaya cikin gaisuwa. Ranki ya daɗe, mene ne umarnin shugaba? Abin mamaki, wannan mutum, wannan sarki wanda za ka iya cewa tsatsansa da iyayensa da kakanninsa su ne suke mulkin wannan gari sama da shekara 1000. A wannan lokaci ya riga ya zama mai biyayya a cikin mazhaban Munik. Mazhaban Munik wata mazhaba ce wadda aka samar a cikin wannan kurkukun lokaci. Munik ta yi amfani da damarta ta maye gurbin sarakuna manya-manya da mutum-mutuminta. Wani abu wanda a da ba ta isa ta yi ba saboda dai idanun duniya yana kanta. Amma ganin ta samu taimakon kurkukun lokacin, ta maye gurbin wannan sarakuna ba don komai ba saboda dai shirinta na kawar da wannan duniya. Za ka iya cewa wannan sarki ɗaya ne kaɗai daga cikin mutum-mutumi ɗaruruwa wanda Munik ta samar a cikin wannan duniya. Laruri ta gyaɗa masa kai. Ya yi, yanzu abin da nake so da kai, ka tabbatar ka tura yaranka wanda ka yarda da su zuwa gidajen kowanne a cikin wannan kwamandin naka. Dukkanin wanda ka kama da wani surutu ko wani zance ko wani tunanin rashin yin biyayya, a kashe shi. Shi ma wancan sarkin yaƙin naka da ya magana, a je a kashe shi. Ba ma tare da wata jayayya ba, sarkin ya gyaɗa kai. Dama dai shi ma mutum-mutumi ne na shugaba Munik, kuma a wajensa wannan mace da take gabansa mai suna Laruri shugaba ce, saboda haka dukkanin abin da ta yi umarni kawai biyayya zai yi. Bayan wannan mu haɗu, zan je na jira ku a can. Ko da ta faɗi haka sai kurum ta juya ta nufi ƙofa, kafin ma ta ƙarasa ƙofar jikinta ya ɓace. Wato da irin haka shi ne ya ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na duniya, a yayin da Munik ta ƙaddamar da mutanenta ba don komai ba sai don su jawo tashin hankali a sassan duniya daban-daban kamar dai yadda dama suka saba yi. Cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya cewa cikakkiyar awa 12 ba ta wuce ba, amma tuni garuruwa wanda suka daɗe suna zaman lafiya sun kaure da azababben yaƙi a tsakaninsu da juna. Ko kaɗan za ka iya cewa babu wani mahaluki wanda a yanzu a faɗin duniya ya yi tunanin faruwar wannan abubuwa. Ko kaɗan mutane ba su yi zato ba, ba su yi tsammani ba. Kana zaune lafiya da sarkin da yake maƙwabtaka da kai, wataƙila ma akwai auratayya a tsakaninku. To amma kwatsam sai ka ga ya jawo runduna ta dukkanin mayaƙansa, ya fito ya kuma kawo maka hari. Kafin ka ce meye wannan, kusan kowane sashe a duniya ya kaure da irin wannan rigingimu. Hatta a cikin dauloli masu mataki na huɗu wanda suke ƙarƙashin Stadium, an samu sarki guda ɗaya wanda kawai rana tsaka ya ja rundunarsa ya kuma fara kai hari zuwa maƙwabtan daulolin da suke kewaye da shi. Za ka iya cewa a wannan kurkukun lokaci ba wai ƙarfi Munik kaɗai ta ƙara ba, a'a, ta samar da mutane ire-iren wannan mutane wanda suke kan muƙami na iko, wanda suke suna jagorantar runduna, wanda a wannan lokaci za su taimaka mata wajen hargitsa duniya baki ɗaya. A yayin da ita ta bayyana a cikin garin Abd domin dai tattare hankalinta wajen ganin bayan Manyan abokan gabarta a lokacin waɗancan mutane wanda ta haɗa ta kuma samar da wata ƙungiya da ake kira da mazhaban Munik za su kewaya duniya su kuma tashi hankalin duniya baki ɗaya. A yayin da dukkan wannan abubuwa suke faruwa, mutanen Munik da kuma mutanen Nanata da mutanen duniyar Faba su ma za su ci gaba da zagayawa suna ƙara janyo tashin hankali. Kafin ma wani ya ankare, Munik za ta yi amfani da wannan dama ta kifar da wannan duniya. Za ka iya cewa dukkanin abin da take nema ya riga ya zo. Babu kuma wani mahaluki wanda ya isa ya hana ta samun wannan abu, ba don komai ba sai don cewa mutanen da za su iya hana ta a yanzu za ta tare su a nan cikin garin Abd. A yayin da kuma ragowar mutanenta da kuma mutanen da suke cikin mazhabarta za su yi mata ragowar aiki. Za ka iya cewa a yayin da duk wannan abubuwa suke faruwa, Abdin ba shi da masaniya a kai. A wancan lokaci da ya farka ya bayyana ne kawai a cikin wannan gari kuma ya tarar ana azababben yaƙi. Ko kaɗan ba shi da bayani akan abubuwan da suke faruwa a wajen garin. Saboda haka dai ya ci gaba da bin Munik a baya har suka ƙarasa zuwa tsakiyar filin yaƙin garin. Kusan tun ma kafin su ƙarasa, tsananin azabar yaƙi da kuma fashe-fashen fasahohi ya fara ƙoƙarin ya tura su baya. Saboda hayaƙi da ƙura da ta tarnaƙe, ba ma ka gano haƙiƙanin mutanen da suke faɗan sai ka yi amfani da yanayin izza. Abdin ya juyo ya kalli mutanen da suke bayansa. Kowa a cikinku ya shirin yaƙi. Daga nan har zuwa ƙarshe dukkan wanda ka samu dama ka kashe. Kada ku yi nesa da ni.